Bismillahirrahmanirrahim. Nufin Allah, babi na 22. Ta ajiye mata akan bed ɗin tana ɗaukar wayarta. Ta fito falon Gwaggo tana dialing number ɗin Yaya Edi. Abuja, daga cikin katafaren five star hotel ɗin, Edi Dukku ne zaune daga saman sofa bed da ke cikin ƙawataccen ɗakin hotel ɗin da ya saba sauka duk inda aiki ya kawo sa garin Abuja. System ne a saman lap ɗinsa yana dannawa. Yana shigar da wasu bayanai da yake haɗawa akan zaman meeting ɗin da za su yi gobe da safe kafin ya wuce Rivers. Sanye yake cikin wasu white riga da ƙaramin wando 'yan gidan Hermes, ko'ina na jikinsa da ɗakin na da sassanyen ƙamshin turarensa na Creed Aventus mai shegiyar tsada. Wayarsa da ke ajiye daga gefe guda ne ya fara ringing. Yana fidda wani sauti mai daɗin gaske. Hakan ya sanya shi kai dubansa bisa kan allon screen ɗin wayar. Ganin sunan Nasrin sai ɗan taɓe baki. Yana janyo wayan domin yin receiving call ɗin. Maimakon ya ɗaga kai tsaye, sai cutting yana bin bayan kiran kai tsaye. Domin hakan ya sabar musu, baya taɓa ɗaga wayarsu, sai dai ya kashe ya bi bayan kiran. Ko da ta ɗauka, tun a gaisuwar farko da ta fara yi masa ya gane muryarta ta canja alamun ta sha kuka. Cikin sauri yake tambayar ta abin da ya faru. Lokacin da ta fara karanta masa cewa 'yan fashi ne suka shigo musu a daren jiya, sai ya ji hankalinsa ya yi masifar tashi. Ya yi cutting call ɗin cikin gaggawa, yana mai da kiran video call kai tsaye domin yana buƙatar ganin halin da take ciki. Daga kwance ya ganta saman sofa falon Gwaggo. Fuskarta duk ya tasa saboda kukan da ta dinga yi tun daga daren jiya har kawo yau ɗin. Cikin wannan ƙasaitacciyar muryar tasa yake faɗin, "Oya, tell me, Nasrin, mai ya faru ne a daren? Ko ba su taɓa lafiyar kowa ba? Sannan ina Momi da Gwaggo?" Nasrin ta yi masa duba ɗaya tana kasa da ido da shi saboda shegen kwarjinin da ke gare sa. Cikin sanyin murya ta sanar da shi komai, har da maganar raping ɗin Najima da ogan 'yan fashin ya yi. Edi Dukku cikin kaɗuwa ya nanata kalmar raping ɗin, yana mai tambayar Nasrin wace ce kuma Najima. Nasrin da san bata yi mamakin tambayar ba, sai ta bashi amsa kai tsaye da faɗin ita ce 'yar wajen Inna Mairo da suka dawo nan da zama. Ya jinjina kai cike da gamsuwa kafin ya ɗan yi jim kamar ba zai sake cewa komai ba, sai kuma ce, "Yanzu Gwaggo da Daɗi suna asibitin kenan?" Bai jira amsar da Nasirin za ta bashi ba, ya sake faɗin, "Ki kai wa Momi wayar right now, okay?" Kaduna. Nasirin ta jinjina masa kai tana tashi da sauri ta nufi hanyar isa ɗakin Inna Mairo. Lokacin da ta shiga, Najima ta fito daga wanka har ta saka rigar da ta ajiye mata. Ta baiwa Momi wayar tana sanar mata cewa yayi Edi ne. Bayan Momi ta amshi wayan ne ta nufi kusa da Najima ta zauna tana faɗin, "Sannu sis, dan Allah ki kwantar mana da hankalinki, Allah zai yi miki sakayya. Sannan Inna za ta samu sauƙin nan ba da jimawa ba." Nasirin ta ƙare maganar idanuwanta akan Najima, wacce ta limshe idanuwanta tana sauraron dukkanin kalaman Nasirin ɗin kamar ba za ta buɗe idanuwanta ta kalle ta ba, sai kuma ta buɗe tana sauke ganinta akan Nasirin ɗin ta furta, "Na gode, Nasirin." Nasirin ta jinjina kai ta ce, "Please Najima, dan Allah kar ki sanya damuwar da za ta cutar da zuciya da lafiyar gangar jikinki. Please and please." Nan ma Najima jinjina kai ta yi kawai, amma bata iya cewa komai ba, sai ma idanuwanta da ta mai ta kulle tana ji duniyar gabaki ɗaya ya yi mata wani irin duhu da ƙunci. Momi da ke amsa wayar Edi Dukku ne ta miƙo wa Nasirin wayar tana faɗin, ba ta ya yi mata sannu. Edi Dukku da ke kallon ɗakin su Inna Mairo sai ya yi saurin kashe wayarsa domin baya buƙatar ganin fuskar wata Najimar da bai santa ba. Ya dinga mamakin yadda duk hankalin su Momin ya tashi har idanunsu suka yi luhu-luhu sakamakon kukan da suka sha. Nasirin sai ta yi kasake tana duban wayar lokacin da ta gane ya yi cutting call ɗinsa ne. Ta dubi fuskar Najima da idanuwanta ke kulle, sannan ta maida dubanta ga Momi ta yi mata sign da ido alamun ya yi cutting call ɗin. Momi da zuciyarta ta sosu da abin da ya yi, sai ta jinjina kai ba tare da ta yi magana ba, ta miƙe tana faɗin, "Bari na samu ta bawa a ɗakinta domin ta shirya ma zuwa asibitin." Nasirin ta jinjina kai tana faɗin, "Okay Momi." Daga haka Momi ta fice bayan ta saci duban Najima ta ga idanuwanta a lumshe suke tamkar tana bacci. Sai dai abin da bata sani ba shine ba bacci take yi ba. Kawai duniya ce ta yi mata ɗaurin minti ta yadda take jin tamkar a zare numfashinta daga gangar jikinta.
Nasirin tashi ta yi ta sanar da Najima za ta je ta dawo ba da jimawa ba. Najimar ta gyaɗa mata kai tana mai gyara kwanciyarta a kan gadon. Takun ƙarshe na ficewar Nasirin daga ɗakin shi ya baiwa Najima damar sakin kukan da take dannewa na tsananin tausayin kanta da taraddadin wace iriyar rayuwa za ta yi da wannan taban da ba zai gogu ba na fyaɗen da aka yi mata. Wani irin abu mai tsananin nauyi ya danne zuciyarta har tana ji ƙirjinta na barazanar rabewa gida biyu. Ta ɗauki lokaci mai tsayi tana kokawa kanta da rayuwarta kafin ta sako tana rangaji sakamakon jiri da ke ɗibanta ta nufi toilet. Idanunta ta wanko ta fito daidai lokacin da Momi ta shigo, hannunta ɗauke da wani ƙaramin plate, ɗaya hannun kuma riƙe da table water. Ta ajiye komai akan bed tana mai zama idanuwanta akan Najimar take faɗin, "Najima, zo nan." Najima ta tako tana yin ƙasa da kanta don ba ta son haɗa ido da kowa. Da ƙyar ta ci jalof ɗin makaroni da aka wadata shi da hanta da su carrot da dankalin turawa. Dahuwar ya yi ruwa-ruwa sosai ta yadda zai yi wa mutum daɗin ci. Sai da Momi ta ga ta ci da ɗan yawa sannan ta miƙa mata table water ɗin. Najima ta amsa ta sha ruwan tana yi wa Momi godiya. Cikin sanyin murya Momi ta sake rarrashinta sosai sannan ta sanar mata cewa Tabawa ta wuce asibiti za ta zauna da Inna, don haka ta tashi ta raka ta side ɗin Anty Hanna ta kwanta kafin Gwaggo ta dawo gidan, tunda ta furta cewa ba ta buƙatar zuwa side ɗin su Momi. Bata yi musu ba ta tashi ta sanyo hijab ɗin sallarta har ƙasa. Bata bi ta kan wayarta da ke kan bed ba. Suka fito suka kulle wa Gwaggo falon suka wuce side ɗin Hanna. Momi daga bakin ƙofar shiga ta tsaya tana jaddada wa Najima cewa ta saki ranta ta kwanta ta huta. Komi na rayuwa nufin Allah ne. Sannan bawa baya kaucewa ƙaddararsa. Ita nata jarabawa kenan, da haka ta runguma da hannu biyu ta kuma bar wa Allah komi. Jiki a sanye Najima ta isa ciki tana jin dukkanin kalaman su Momi na ƙarfafa zuciyarta. Hanna na daga kwance a haɗaɗɗen falon nata ta ji shigowar Najima sai ta tashi zaune da sauri tana mata barka da shigowa cike da jin tausayinta. Kallo ɗaya Najima ta yi wa Anta Hanna ta ga irin kallon tausayin da take jifanta da shi sai ta ji zuciyarta na sake raunana. Hawaye suka cika idanuwanta ta zauna bisa sofa tana mai kasa sake duban Hanna da ke faman mata sannu tamkar wacce ke gadon jinya. Ita har cikin zuciyarta tausayin Najima take ji da gaske, hakan ya sanya ta kasa ɗauke ido daga dubanta. Bata san cewa wannan kallon na illata zuciyar Najimar ba ne. Tana jin ta a muzance tamkar kowa na kallon lokacin da abin da ke faruwa ne. Ta sulale ta kwanta bisa two-seater ɗin tana mai juyawa Anta Hanna baya. Hawayen da take riƙewa suka fara zariya a fuskarta. Maganganun Inna Mairo suka dinga dawo mata, zuciyarta na sake shiga wani hali. Son ganin Innan da son sake jin muryarta suka addabi zuciyarta. Ganin duk Najima a takure take a falon sai Anta Hanna ta ce mata ta koma bedroom ɗinta ta kwanta. Babu musu ta tashi ta wuce zuwa bedroom ɗin Anta Hanna. Ita kuma Hanna ta ɗaga waya ta yi kiran Nasirin don ta shigo ko Najimar za ta fi jin daɗin zaman side ɗin nata. Misalin ƙarfe 8:30 na dare, Dadi Kabir Dukku ya yi kiran Najima zuwa falonsa. Ta shigo bakinta ɗauke da sallama tana sanye da zumbulelen hijab har ƙasa da wani irin taku tamkar wacce ƙwai ya fashe mawa a ciki. Ta isa tsakiyar falon ta zube daga ƙasan kafet kanta a ƙasa ta buɗe baki ta gaida daɗin ta kuma gaida Momi da ke zaune kusa da shi. Alhaji Kabir Dukku da idanuwansa ke kan Najima tun shigowarta sai ya yi saurin nuna mata kusa da shi yana faɗin, "Zo nan dota." Najima ta matsa a hankali tana sake jin zuciyarta na raurawa, ƙwalla na cika idanuwanta domin jikinta ya bata. Shi ma nasiha zai yi mata akan ta rungumi mummunar ƙaddarar da ta afkawa rayuwarta. Cikin rarrashi da lallami Dadi ya soma yi wa Najima nasiha akan ta amshi ƙaddararta. Ya ci gaba da cewa bawa baya kaucewa ƙaddararsa Najima, don haka ki amsa da hannu bibbiyu. Insha Allah Allah zai miki sakayya kusa ko nesa. Ba mu da wata hanya da za a iya gano su domin a kama su, saboda ba su bar wata kafa da za a iya yin hakan ba tunda ba su ɗauki kowace waya ba. Sannan yadda binciken da na sanya aka zo aka yi a cikin gidan nan ba su shigo ba sai da suka yanke dukkanin CCTV kyamara da ke aiki a gidan nan. Ƙaddararki sirrin rayuwarki ce Najima, sirrin da mu da ke kaɗai muka san da shi, don haka ki ɓoye sirrinki kamar yadda za mu taya ki ɓoyewa, don babu mahaluƙin da zai san wannan sirrin daga waje sai idan a cikinmu ne wani ya fitar.
Yin hakan kuma ba mai yiwuwa ba ne, domin hatta Hannatu na gargaɗe ta, hatta iyalan Hakimi ban amince a sanar da su ƙaddarar da ta afka miki ba. Ya ɗan dakata yana duban yadda hawaye ke gudu akan fuskar Najima. Ta ɗago manyan idanuwanta da suka rini, ta saci duban daɗin kafin ta mai da kanta ƙasa tana jan ajiyar zuciya. Dadi ya ɗaura da faɗin, ko da wasa kar ki ji cewa wannan abin da ya faru zai rage darajar ki ta ɗiya mace. Matuƙar kin ci gaba da kare mutuncin kanki, kada ki sanya damuwa a zuciyarki domin za ki yi wa rayuwarki illa. Karatunki da za ki fara gina tubalin samuwarsa shi nake so ki sanya a cikin ranki. Na baiwa Nabila kuɗi za ku yi registration na JAMB, idan Allah ya sa an samu abin da ake nema za ku shiga school tare. Dadi ya sake dakatawa don baiwa Najima damar cewa wani abu. Ta ɗago kanta har lokacin akwai sauran hawayen da suka kasa tsayawa. Ta dubi Dadi ta yi magana cikin sanyi da raunin murya ta ce, "Na gode Dadi, Allah ya ƙara girma da arziki. Sannan zan yi ƙoƙarin ganin na rungumi komi ko domin lafiyar innata." Ta ƙare magana cikin karyewar murya da ke nuni da cewa dab take da fashewa da kuka. Cikin jin daɗin kalamanta da tausayinta mai tsanani, Dadi ya furta, "Yauwa Najima, Allah ya yi miki albarka, ya baki ikon cinye jarabawarki. Kina da zaɓin school ɗin da kike so ne ko kuwa a sama muku gurbi a inda Nasirin take yanzu?" Ya ƙare maganar da jefa wa Najima tambayar idanuwansa a kanta. Hakan ya sanya ta yi saurin girgiza kai tana faɗin, "Duk inda aka sanya ni ina so Dadi, ba ni da wani zaɓi sai naku. Duk abin da kuka ga ya dace da mu shine abin da za mu ansa mu yi biyayya a kai." Ba Dadi Kabir Dukku ba, hatta Momi da ke zaune sai da kalaman Najima suka burge ta. Tausayi da ƙaunarta mai yawa ya sake kama zuciyar Hajiya Zainab. Haka shi ma Dadi nan take ya ji cewa Najima ta daban ce, wacce Allah ya yi wa baiwar tarin nutsuwa da iya kalamai na ladabi da kwantar da kai ga manyanta. Suka haɗu shi da Momi suka sake kwantar mata da hankali. Suka kuma sake nuna mata cewa kwanciyar hankalinta shi zai baiwa Inna Mairo damar samun lafiya har a samu jininta da yi mugun hawa ya sauka. Lokacin da Dadi ya bata umarnin tafiya, sai ta miƙe tana jin kaso mafi yawa na nauyin da zuciyarta ya yi yana raguwa, domin maganganu da nasihun Momi da Daɗin ya shige ta. Sannan maganar ci gaban karatunta da ba ta da burin da ya wuce sa, hakan ya sake sanya zuciyarta cikin farin ciki har take ji za ta binne takaicin ƙaddarar da ta same ta, ko don zuciyar Inna Mairo ta samu lafiya daga barazanar kamuwar da take shirin yi da gaske. Ta dinga takawa a hankali. Lokacin da ta baro cikin falon Dadi, ta ratso ta cikin main falo ɗin, sai ta ɗan ja birki daga korido ɗin da zai sada ta da ainihin cikin falon baki ɗaya. Ta ɗan lumshe idanuwanta tana jin komai da ya faru a daren jiya na shirin dawo mata fresh a cikin kwanyarta. Hakan ya sanya take kanta yi wani irin masifar sarawa. Duhu ya fara mamaye idanuwanta da zuciyarta baki ɗaya. Da wani irin sassarfa ta ratso cikin falon tana mai nufan ƙofar fita baki ɗaya. Nabila da Nasirin da ke zaune cikin falon. Nasirin na waya sai kawai suka ga wulgawan Najimar cikin sassarfa. Nasirin ta miƙe a guje ta rufo mata baya tana tunanin ko wani abu ya faru ne, saboda bata san time ɗin da Dadi ya yi kan Najimar ba. Kira Nasirin ta kwaɗa Najima wacce ta yi tsaye tana shashshekan kuka. Jiyo muryar Nasirin da ta yi ne ya sanya ta waiwayowa tana son ganin ta yi controlling kanta, amma ta kasa. A haka Nasirin ta ƙaraso ta kama hannunta tana faɗin, "Najima, mai ya faru ne? Wai Dadi ne ko Momi?" Najima ta girgiza kai cikin muryar kuka take faɗin, "Ba su ba ne Nasirini, shine ƙamshinsa nake ji a hancina, idanuna fuskarsa suke gani a lokacin." Kukan da ya ƙwace mata ne ya hana ta ƙarasawa, ta sulale zuwa tsugunne tana kukan sosai. Dukkanin jikinta na ɗaukar wani irin rawa. Hankalin Nasirin ya tashi matuƙa da gaske. Ta kamo hannuwan Najima ta miƙar da ita tsaye tana faɗin, "So sorry sis, na gane me kike nufi Naj. Oya mu ƙarasa wajen Goggo. Za ki daina tuna komai insha Allah, ki yi haƙuri kin ji ko?" Najima ta gyaɗa kai tana kasa cewa komai har suka isa side ɗin Goggon. A falo suka same ta ita kaɗai, ta gama cin abincin darenta, ta sauke ganinta akan su Najima wacce Nasirin ke riƙe da hannunta. Ta ce, "Najima, lafiya dai ko?" Nasirin ta yi saurin faɗin, "Goggo, daga shigarta cikin falo ne wai ta fara tuno abin da ya faru da ita a daren jiya. Shine ta fito a guje tana kuka, dukkanin jikinta na rawa." Goggo ta tsuke fuska tana faɗin, "Hasbunallahu wa ni'mal wakil.
To mai ya kai Kabiru kiranta ɓangaren ku? In ba dai kini bibin tsiya ba, in ba haka ba mai ya ci nan da ba zai biyo ta yayi mata koma meye a nan ba. Ɗazu fa na gama kashewa Zainabu gargaɗi akan cewa kar wanda ya sake tursasa ta sai ta je inda kuke ɗin, tunda dai kowa ya san irin baƙar ƙaddarar da ta afka mata. Ko dole ta shiga wajen da zai dinga tuna mata da baƙin cikin da ya samu rayuwarta. To ni ba zan iya jaraba ba. Gwaggo ta ƙare magana cike da sababi tana faman harare-harare. Hakan ya sanya Nasirin ta kasa riƙe dariyarta, ta tsaida dariyar tana duban yadda Gwaggo ta ƙura Najima idanu tana faman rarrashinta akan ta yi haƙuri. Za ta sanya a yo mata rubutu ta sha ko za ta samu sanyin zuciya da nutsuwar da zai dinga hana ta yawan firgici da shiga ƙuncin zuciya idan ta tuna lamarin. Daga ƙarshe ta sanya Nasirin ta zuba abinci ta baiwa Najima ta ci don bata ci komai ba ta je amsa kiran Dadi. Da hira da hilata haka Gwaggo ta sanya Najima ta ci tuwon semo miyar kuka da ya ji man shanu da nama zuƙu-zuƙu, ta ci mai ɗan dama sosai har ita da kanta ta yi mamakin yadda Najimar ta ci ɗin. Bayan ta kammala suka sake dasa zaman hira lafiyar Inna Mairo da likita ya ce jikinta ya fara daidaita. Sai kusan 10 saura sannan Gwaggo ta miƙe zuwa ɗakin baccinta bayan sun yi mata sai da safe. Nasirin ma side ɗinsu ta koma don ɗauko kayan bacci da wayarta, don a nan ɗakin Inna Mairo za su kwana tare da Najimar tunda ba za ta iya kuma kwana sashin su nan kusa ba. Daga ɓangaren Anty Hanna kuwa 9:50 Nabila 'yar tayin kwananta ta shigo side ɗinta, ta same ta bisa sofa a kwance tana kallon wani series da ake haskawa na soyayya a wani tashar 'yar Koriya. Sanye take da riga mai guntuwar hannu ta bacci, sai dogon wando mai faɗi mara nauyi shi ma. Ta yi kyau sosai domin kalar kayan dark peach ne da ya haske farar fatar ta. Fuskarta ya yi fayau sai glowing yake a cikin hasken farin fitilar da ya dallare ko'ina na cikin falon. Ta dago ta yi wa Nabi kallo ɗaya tana faɗin, "Autan momi, yau kuma late aka shigo mun? Kin bar ni ni kaɗai sai kallon dole na fara yi." Nabila ta saki smile tana jin tausayin Hanna da ta auri yayansu ba tare da ta samu soyayyarsa ta gaske ba. Ta narke mata murya alamun 'yar shagwaɓa ta ce, "Sorry Anty Hanna, na tsaya jiran momi ta fito daga wajen Dad ne na amshi wani abu." Hanna ta jinjina kai tana mai da idanuwanta akan TV ta ce, "Ba damuwa sis." Daga haka falon ya ɗauki shiru sai ƙaran sautin TV da ke tashi. Nabila akan wayarta ta mai da hankalinta lokacin, ita kuma Hanna akan kallon fim ɗin da ya ɗauki hankalinta matuƙa. Soyayyar da jaruman fim ɗin ke gwadawa juna. Soyayyar da jaruman fim ɗin ke gwadawa juna ya ɗauki hankalinta sosai, musamman yadda ita ma jarumar aka sanya tana ɗauke da ƙaramin ciki mai tsananin wahala, irin yadda mijin ke tarairayarta da bata kulawa ya dinga taɓa zuciyar Hanna. Sannan a hankali sai ga hawayen tausayin rashin samun irin wannan kulawar a wajen Edi Dukku na cika idanuwanta. A zahirance ta sha ganin yadda miji da mata ke ɗokin cikin fari, miji ya dinga nuna ɗokinsa na zama uba da zai yi, amma ita ba haka ba ne a gare ta. Wani sashi na zuciyarta ta yi saurin tunasar da ita cewa Edi Dukku babu shaƙuwa da ƙaunar juna tsakaninta da shi, ita ce kaɗai ke kiɗanta da rawarta wajen nuna masa ƙauna da soyayya da har ta yi wa zuciyarta yawa. Wannan tunanin da ta yi sake raunata zuciyarta, wani abu ya tokare ƙirjinta, sai ta lumshe idanuwanta tana jin saukowar hawayen da take ta ƙoƙarin mayarwa. Cikin wani irin sanyin jiki ta miƙe tana mai ɗaukar wayarta ta nufi hanyar bedroom ɗinta. Bayan ta saci kallon Nabila ta ga hankalinta kacakan na kan chat ne, bata ma san me take ciki ba. Ta zauna da ɓar a bakin sofa tana jin zuciyarta na tsananin suya, haka ma idanuwanta har wani zugi suke mata. Ta latso lambarsa ta ƙurawa ido tana ayyana when last da za ta iya cewa Edi Dukku ya taɓa kiranta musamman don jin lafiyarta, amma har ta gama nazarinta ta kasa tuna lokacin da hakan ya taɓa faruwa. Sai dai ita ta kira shi, amma ba dai shi musamman ya kira ta ba. In ka ga ya kira ta, to miss call ɗinta ya gani, shine idan ya ga dama sai ya biyo bayan kiran. Kamar ta danna masa kira, sai wani ɓangare na zuciyarta ya tunasar da ita maganar Momi na cewa ta koyi kama kanta da ajinta akan Edi Dukku. Dukkanin rawar ƙafar da take nuna masa yake sake sanya shi yi mata cin kashin da ya ga dama. Kamar za ta iya daurewa kar ta kira shi, amma sai tura ta kai bango. Tsananin son jin muryarsa da kwaɗayin son ganin wannan dai kyakkyawar fuskar tasa ya rinjayi zuciyarta har ta danna masa kira video call. Abuja, a daidai lokacin da kiran ya isa ga Edi Dukku, Kwance yake akan ƙawataccen bed ɗin da aka tanadar a VIP room na cikin hotel ɗin. Ruwa ake kamar da bakin ƙwarya a garin na Abuja lokacin da kiran ya riske sa. Sai ya miƙa hannu ya janyo wayar zuwa gabansa, yana gyara wuyar pyjamas ɗin da ke jikinsa farare ƙal, waɗanda suka haske farar fatarsa da hutu ya gama ratsawa. Ganin bidiyo call ne kiran kuma daga Hanna, sai ɗan tashi daga kwance ya jingina bayansa da jikin bed ɗin kafin ya yi receiving call ɗin. Kyakkyawar fuskar Hanna ma'abociyar sanyin kyawu da sanyin hali ya bayyana masa. Ya wani haɗiye fuska tare da yatsine sa kaɗan yana amsa gaisuwar da take aiko masa. Idanuwansa fes akan kyakkyawar fuskarta. Ta dinga jin wani irin zazzafan ƙaunarsa na sake ratsa jinin jikinta. Ta riga ta sallama cewa iya cuta zuciyarta ta gama cutar da ita, tunda har ta kamu da fitinanniyar soyayyar Edi Dukku. Akan fuskarta da ƙirjinta idanuwansa suka yi masauki, ya ɗan taɓe baki kaɗan yana tambayar ta, "Any problem, Hanna? Kira at this time?" Tambayar ta ƙona zuciyarta tare da muzanta ta.
Assalamu alaikum ‘yan uwana mata. Ga wani sirri na musamman da muka ƙara zuwa muku da shi, mai suna hatsabibin ruwa. Kun ga wannan ruwa? Shi muke kira da hatsabibin ruwa. Ina matan da kishiyoyi suka hana su zaman lafiya da mazajensu? Ina matan da kishiyoyi suka ɗauke hankalin mazajensu daga gare su? Ina matan da kishiyoyi suka hana su zaman lafiya da mazajensu? Suka ɗauke musu hankali ko da ta hanyar asiri ne. Ina kuma matan da mazajensu suke bibiyar wasu matan a waje, ba sa ba su lokacinsu sai na matan waje. To uwar gida, ga wannan hatsabibin ruwan gami da wannan garin maganin shi ne mahaɗin wannan hatsabibin ruwan da kuke gani. Ruwa ne mai tsarki, ruwa ne na addu'a, ruwa ne da yake ɗauke da sirrika na mallaka iri daban-daban. Uwar gida, idan har kika yi amfani da wannan hatsabibin ruwan gami da wannan garin maganin, idan kina ji ana cewa mutu ka raba, to haka za ki kasance tsakaninki da mijinki. Babu faɗa, babu wulaƙanci tsakaninki da mijinki, kullum sai nuna soyayya da kulawa. Daɗin daɗawa kuma ga matan da suke cewa kwata-kwata ba sa sha'awa, sannan kuma ko da a ce sun yi amfani da maganin mata, namiji baya taɓa nuna jin daɗinsu. To idan har kika yi amfani da wannan hatsabibin ruwan, yana saukar da daɗi a gaban mace, yana ƙara wa mace daɗi da ni'ima. Ki dinga ji namiji yana miki sambatu tamkar zai zauce, daga ranar kuma sunanki shine ta gaban goshi, domin babu wata ‘ya mace da ta isa ta shiga tsakaninki da mijinki. Sannan kuma ba kowace mace nake siyarwa da wannan hatsabibin ruwan ba, sai mai matuƙar imani, domin mallaka ce ta ƙarshen magana. Idan har kuma kika yaudare ni, kika je kika yi amfani da wannan hatsabibin ruwan, kika cutar da mijinki ko kuma kishiyarki, ni kaina ba zan yafe miki ba. Sannan kuma shi dai wannan hatsabibin ruwan, idan akwai sihiri a jikinki ko kuma jikin maigidanki, to yana karya shi nan take. Sannan shi wannan hatsabibin ruwan ba a samunsa a kasuwa, a wajen Hajiya Mira kawai ake samunsa. Ga masu buƙatar ingantattun magungunan Hajiya Mira, za su iya tuntuɓa ta ta nambar waya kamar haka: 070 45 76 76 86 ko kuma 090 31 81 06 24.